Wasallam ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, kutubanmu yau insha Allah tana magana akan mayar da al'amura duka na addini zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don su kaɗai ne makoma, kuma su kaɗai an madogara wadda mutum yake da hujja ga Allah idan har yana riƙe da su. ‘Yan uwa musulmi, nassosi na Alƙur'ani, ayoyi da yawa waɗanda ba ya ƙirgawa, da nassosi na sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisai ingantattu suna da yawa waɗanda suke lazumta ma dukkan mukallafai yin aiki da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukaki ya ce daga cikin nassosin Alƙur'ani waɗanda suka lazumta bin littafin Allah, Allah ya ce ku bi abin da aka saukar daga Ubangijinku, ku bi shi. Gak ku bi wasu masoya waɗanda suka saɓanin abin da Allah ya saukar, ma'ana gak ku bi magana kowa wadda ta saɓa ma abin da Allah ya saukar. Duk magana da ta saba ma Alƙur'ani da ku. Amma kaɗan ne ƙwarai kuke wa'azuwa, masu wa'azuwa cikin ku ba su da yawa, ɗan kaɗan ne waɗanda ke aiki da wannan magana ta Allah cewa abi abin da ya zo ga Alƙur'ani, ga abi abin da ya saba ma Ƙur'ani. Abin nuhi da cewa abin da aka saukar gare ku shine littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah wadda take bayyanar da Alƙur'ani, wadda take ita ce matsayin fassarar Ƙur'ani, ba wai ra'ayoyin mutane ba. Ra'ayoyin mutane hanya ce wadda ba ta kullewa, ba ta fita. Don haka wajibi ne a aje ra'ayoyin malamai a kama littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ya ce, idan an ka ce masu ku taho zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku taho zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to za ka ga munafukai suna kau da kai daga gare ka kai mai wannan kira. In ka kira mutane cewa su taho ga littafin Allah, su taho ga sunnan manzon Allah, za ka gane su suna kau da kai daga gare ka, kau da kai mai tsanani. Gaba ɗaya za ka ga sun juye sun ba da baya, ba abin da suke buƙata kenan ba, maganar da suka so ta ba. A ce musu komi na addini su zo su bi abin da Allah ya saukar, su bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ganin suka yi ba daidai ba ne, don haka za su kau da kai, ba su buƙata. To wagga aya fa, ‘yan uwa musulmi, wagga aya mai girma, abin da take nunawa kenan duk wanda an ka kira shi zuwa ga aiki da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai daga haka, to wannan fa yana cikin jumlan munafukai. In kana bi ɗan munafikin Allah da ka kai ga wanga, shikenan tsayana, ka cimma tsagarin munafikin Allah. Wanda za a kira shi zuwa ga littafin Allah, a kira shi zuwa ga sunan manzon Allah, ya kau da kai, ya ga ba daidai ba ne, ya bijire masu, to wannan iyakan munafiki iyakashi, yana cikin jumlar munafukai. Allah madaukakin sarki ya ce, In an ka ce musu, Allah madaukakin sarki ya ce, in kuka samu jayayya a cikin wani abu wanda yake al'amarin addini na, to abin da an mafita kawai ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan a lokacin da manzon Allah yana raye kenan, sai a zo wurin shi, sai ya kwance rikicin, sai ya bayyanar da abin da a gaskiya, sai a bi magana shi. To abin da ake ce ma maisuwa zuwa ga Allah a nan shine komawa ga littafin Allah, maidawa ga littafin Allah Alƙur'ani. Maidawa ga manzon Allah ko shine maidawa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kuma waɗannan mu'minai na Allah ya ba wannan umarni. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a. Sannan shugabanni daga cikinku su ma ku yi musu da'a, jagororinku, muddin ba su saba ma littafin Allah da sunnan annabi ba. In sun saba ma littafin Allah da sunnan annabi, ba a yi masu da'a. Wannan mutane sun kasa gane abin da a gaskiya game da wannan al'amari. Har abin da suke gani, wai idan shugaba ya yi umarni da wani abu an ka cire ma umarnin shi, shi kenan mutum ya zama khawarij, ya kuma khariji. Sun mance ko ba su karanci aƙidodin khawarij ba, waɗanda ahlus sunna suke karantarwa a cikin littafan sunna. Aƙidodin khawarij da ayyukan khawarij ai suna nan rubuce a cikin littafan musulunci. Amma a ce da shugaba ya ce a yi kaza wanda ya saba ma Alƙur'ani, ya saba ma hadisi, da ka bijire miki ka zan ainihin khawarij, ka koma khariji, wannan ba ra'ayi ne na ahlus sunna ba. Ra'ayin ahlus sunna kwacce a yi abin da ya saba ma alkitabu sunna ba yi. Wannan ita ce hakikanin gaskiya. As-sam'u wa ta'atu haqqun wajibun idza umira bi ta'atillah wa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Saurarawa da yin da'a haƙƙi ne wajibi in an kai umarni da a yi ma Allah da'a, amma in aka yi umarni a saba ma Allah, fala sam'a wala ta'a, babu saurarawa, babu yin da'a. Ai wanda ya zo da addinin ne su kutum shi ke wagga magana, ai manzon Allah kawai ga magana. Saboda haka a iya bambantawa inda yake wajibi a yi ma shugaba da'a da inda kuma laifi ne a yi mai da'a, sai ka iya bambanta wannan. In ba haka ba, sai ka ɗauki hukunci ka azaba ga wurin shi ba, ka ɗauki da hadisai ingantattu ka yi amfani da su ga dalilin da bai inganta ba. Eh, ad-dalilu sahihun wal istidlalu ghairu sahih. Dalili ingantacce ka yi amfani da shi, ka yi istidlali da shi ga abin da bai inganta ba istidlali da shi. Don haka sai dalili ya inganta, kuma al-istidlalu bid dalili ya zama shi ma ingantacce. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta a yi ma shugabanni da'a ga duk abin da bai saba musulunci ba. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Bayan Allah ya ce a yi mai da'a, a yi ma manzon shi da'a, a yi ma shugabannin musulunci da'a ba tare da maimaita fi'ili kamar yadda an ka maimaita ga wa ati'ur rasula ba. Wannan ya nuna da'a su shugabannin musulunci ba su da tasu da'a mai zaman kanta. Fa da'atu a'immatil islami ko da'atu wulatil umuri laysat da'atan mustaqillatan, walakinnaha tabi'atan li da'ati llahi wa da'ati rasuli. Tana biye da da'a Allah da da'an manzo ne. Don haka Ba wai kai tsaye duk abin da sun ka ce a yi ba aka yi ba. Wannan ba musulunci ba ne. Don haka malaman tafsiri sun yi bayani sosai me ai hikimar da Allah ya ce ati'ullaha, kuma ya ce wa ati'ur rasula, ga manzo Allah ya ce wa ati'u, amma kuma wa ulil amri minkum bai ce wa ati'u ulil amri minkum ba. Nan ma za ka gane akwai bambanci tsakanin da'ar Allah da da'ar manzon Allah da da'ar shugabannin musulunci. Manzon Allah yana da tashi da'a mai zaman kanta. In manzon Allah ya ce ai abu, ko baka samu ga littafin Allah ba, dole ne ka bi. Amma idan shugabannin musulunci suka ce a yi, to wannan sai in yayi daidai da littafin Allah da sunna annabi, in dai abin da ya shafi addini na. In ba haka ba, ba a yi. Amma abin da ya shafi al'amura na gudanar da mulki, to wannan ba a yi musu katsalandan, sai dai inda sun ka saba ma musulunci a yi musu nasiha. Nasiha kuma ba khuruji ba ne, nasiha ce, kuma komi girman shugaba ana mai nasiha. Don haka kun san Abubakar Siddiq, lokacin da aka halifantar da shi, wansa hakin yi mai ban baya, sai ke cewa, yana kuduba yana cewa: "Inni wallitu alaikum wa lastu bi khairikum." An jibinta ni, an shugabantar da ni a kanku, amma ba ni ne mafificin ko ba in ku na yi ba. Tawadu'i irin na Abubakar Siddiq, wanda aka san kowane shugaba ya zama mai tawadu. Walastu bi khairikum, fa in ahsantu fa a'inuni, wa in asatu fa qawwimuni. Kai, shugaban ƙwarai kenan. Allah ya ba mu irin waɗanda shugabannin. Sai ke cewa in na yi kyautata, in ni fito da abu mai kyau, to ku taimaka mini. Don haka wajibi ne ga mabiya, wajibi ne ga kowa, da shugaba ya hito da abin ƙwarai, kowa ya taimaka miki don a samu damar gudanar da abin nan na ƙwarai, wanda ya yi daidai da musulunci, ya yi daidai da maslahar jama'a. In ba abin da ya shafi addini na ba, to ya yi daidai da maslahar jama'a, shikenan sai a taimaka mishi don a ga abin ya gudana. Wa in asatu fa qawwimuni. Abubakar Siddiq ya ce in na munana, to ku miƙe. In na zo da wani abu ba mai kyau ba, ku yi ƙoƙari ku saita ni, ku mai da ni akan daidai. Shugaban musulunci kenan. Ati'uni ma ata'tu Allah wa rasula, fa in asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaikum. Sai ke cewa ku yi min da'a, in na yi ma Allah da manzon shi da'a, ku yi min da'a. In na yi ma Allah da manzon Allah da'a, to ku yi min da'a, kar ku saba min. Kaga inda aka kira awa shugaba da'a ko? In ya yi ma Allah da'a, ya yi manzon Allah da'a, ma'ana ya zo da abin da bai saba ma littafin Allah da sunna annabi ba. Amma fa idza asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaikum. Amma in na saba ma Allah, na saba ma manzon Allah, na saba ma Qur'ani, na saba ma hadisi, fala ta'ata li alaikum, fala ta'ata li alaikum, babu da'a ta akan ku. Ma'ana ba a aza muku ku yi min da'a. To in ba aza a yi mai da'a ba, me ya kamata a yi mai? Ba kuma hitowa za a yi ana cin mutunci ba, gyara za a yi mishi, nasiha za a yi mai, kamar yadda ya ce wa in asatu fa qawwimuni, miƙe shi za a yi akan hanya, saita shi za a yi. Haka za aka biya tsakanin talakawa da shugabanni. Duk lokacin da shugaba ya yi abin ƙwarai, a taimaka mai. Duk lokacin da shugaba ya zo abin da ya saba ma Alƙur'ani da hadisi, a yi ƙoƙarin lurar da shi cewa to wanga abu ya saba ma Alƙur'ani da hadisi, kuma a yi ƙoƙarin dawowa da shi, ba wai a yi faɗa da shi ba, ba yau a yi mai kuruji ba, a ɗauko makami, a ɗauko kaza, a ɗauko kaza. A shi yasa annabi da ya ba da labarin za a samu shugabanni waɗanda ba na ƙwarai, Suka ce, manzo Allah, ba za mu yaƙe su ba nan. Annabi ya ce, a ma aqamu fikum salat, suna sallah cikin ku, ba za ku yaƙe su ba, ku yaƙo su muddin sun tsaya da sallah cikin ku. Kaga ba a faɗa da shugaba, ba a yaƙuwa dai, amma gaskiya kan kowa ana faɗa mai da kowa ana gaya ma gaskiya. Mafihicin shugabanni bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mahihicin shugabanni duk kowa ya yarda da cewa Abubakar Siddiq, ko ba haka ba? Bayan annabi, wannan al'umma mahihi wanda an mafihici duka bayan annabi wannan al'umma to Abubakar. To ku ji shi ka faɗin wagga magana, in ya karkace a miƙe shi, in ya yi ma Allah ɗa'a da manzon Allah a yi mai ɗa'a, in ya saba ma Allah da manzon Allah ga a yi mai ɗa'a. In ba a yi mai ɗa'a, me ya kamata a yi mai? A daidaitar da shi, a miƙe shi akan daidai. Don haka ya wa musulmi, wato maidawa zuwa ga littafin Allah, zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. To sai Allah ya rataye imani game yadda jayayya zuwa ga littafin Allah da sunnan annabi, sai Allah ya rataye imani nan, nan na imani yake. Sai Allah ce, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billah. Sharadi kenan, in kan kuna imani da Allah da lahira, to duk abin da kuka jayayya game da shi, to makasatai shine ga littafin Allah da sunnan annabi. Kuma shi a sharadin imani, Allah ya rataye imani ga wannan maida jayayya zuwa ga littafin Allah da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan ake fahimta kenan, to yanzu tunda Allah ya rataye imani ga mai da jayayya zuwa ga littafin Allah, to wanda ya ƙi mai da jayayya zuwa ga littafin Allah ya maida ga wani ba. Kamar ra'ayin da yawa daga cikin jahilan musulmi waɗanda an ka lalata ma ƙwaƙwalwa, an ka lalata ma tunane, an ka cusa musu girman wani ba Allah da manzon Allah. Akan haka suke. Lamma fasal juhalu fi azanihi a amauhu duna tadabbur alqur'ani in qulta qala Allah qala rasuluhu fa yaqulu jahalan aina qawlu fulani. Shi lokacin da jahilai, wai ba malamai ba, don duk mutumin da bai da aƙida, bai iya karanta da aƙida ba, ba ya ce mishi mallami. Kaga mutum ya zo ya zauna yana cewa Allah kan baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, baya cikin talikai, bai daban da talikai. Kaga gaba ka hauka ta yi. To yanzu ya zai koya maka Allah, ya sanar da kai Allah? Ko wanda ya ce a ai Allah ba a cewa sama yake, ko ina Allah yana nan. Shin akwai wanda ya wulakantar da Allah kamar wanda ya haka? Ya ce cikin bola, cikin masai, cikin mai, duk Allah na nan. Bai tsarkake Allah daga wuraren kazanta ba. Yanzu ko gwamna an ka zo biɗa, ina gwamna? Aka ce yana toilet. Me ya kai toilet? Bukata ya ce, a'a, ai nan da ma ya kwana. Gwamna mahaukata da ko na masu hankali? Duk wuraren da akwai masu kyau bai ga wurin kwana ba sai toilet. Ina shugaban kasa? Aka ce kai, ai yana can cikin bola can. Shugaban kasa aka samu wata babban bola, aka ce me ya kai wurin? A ce ai nan yaka kwana, nan an ka kai mai gado ne da komi cikin bolan nan na yaka kwana. Shugaban kasa na da hankali? Bai tsarkaka daga wuraren kazanta. To yanzu shi Allah abba a tsarkakewa daga wuraren kazanta? Duk wanda za a tsarkake daga abin da bai kamata da shi ba, ai babu kuma Allah. Subhanallah, subhanallah. Allah ya tsarkaka daga duk abin da bai dace da shi ba.
Sai ka ce Allah yana ko ina, kan wulakantar da Allah. To irin mallaman da ka karantar da haka, addini suke karantarwa? Ai ba addini suke koyar ma mutane ba. Don duk wanda bai san Allah ba, balle ya koya maka sanin Allah, ai karantarwa ta ɓadda kai ɗaya ke. Shi yasa Sheikh Allama Ibn al-Qayyim, Allah mai rahama, shi abin da ya ɗauka ba karantarwa ta suka yi ba, tusa ɗai ta suka ɗibga ma mutane cikin kunne. Lamma fasal duhalu, ya ce lokacin da jahilai suka ɗibga tusa fi azanihi, cikin kunnen shi. Wanga da bai san Allah ba, me yasa bai san Allah ba? Ai tusa jahilai ta liƙe mai kunne har ta kai ga kwakwalwar shi, har ta daɗe mai zuciya, ta daɗe mai tunani. Tusa jahilai ta masu jingina kan zuwa ga malanci, masu batar da mutane da sunan malanci, masu raba mutane da aƙida wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, aƙidar annabawan Allah gaba ɗaya. Wai masu raba mutane da wannan aƙida, wai su ne masu karantarwa. To don Allah, karantarwar su me an raba ta da tusa? Shi yasa Allah ibn al-Qayyim ya ce sadda jahilai suka yi mai tusa cikin kunne shi, a amau duna tadabburin Qur'an, sai suka makartar da shi. Maimakon su buɗe mai idanu ne ya ji gaskiya, sai sun ka makarce shi. Makarce shi ɗaya sun kai duna tadabburin Qur'ani, sun ka hana mishi fahimta alqur'ani. In ko baka gane alqur'ani ba, mi a amfanin karatun ka? Afala yatadabbaruna alqur'an am ala qulubin aqfaluha? Wani sa ba su gane alqur'ani? Wai ko zukatan nasu suna nan kulle yanzu, misa ba su ganewa? Ga qur'ani karara ana karantarwa, amma ba su ganewa. Wanda ya same su ne? Wani irin abu ne ga kunnen su? Wani irin abu ya samu kwakwalwarsu? Wace irin rikici na tare da su ba su gane alqur'ani? Qur'ani bayoyi birjit, Allah na sama. A duk inda ka daga cikin alqur'ani, abin da za ka gani cewa Allah na sama. Wai hayya ba su gane ba? Don ɗaya da ta hayya ba su gane ba. Hayyo abin da suka karantar da mutane aƙida wadda take ta ‘yan baya, ba aƙidar magabata ba. Mugunyar aƙida. Wadda wannan aƙida da suke karantarwa, kai wata aƙida ta su hadda su Abu Jahal ba su bisa gare da. Wata aƙida su har su Abu Jahal, shugabannin mushrikai, har su ba su bisa ga wannan aƙidar. Don in kun duba, Abu Jahal ba ya san kalmar la ilaha illallah, amma mallami ɗan al'ada, mallami rikitacce, bai san la ilaha illallah, bai san ta ba, bai san abin da an ma'anarta ba, bai san abin da take karantarwa ba, bai san abin da ta ƙunsa ba. Duk sharuɗan la ilaha illallah duk bai san su ba. Iyaka ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, ƙato yana tuma yana fadowa da wata talwa har ƙasa, wai zakiru ne. Kuma kun san ba a taɓa zakiru mai hankali ba ko? Wata ba ganin zakiru mai hankali da duk an ka naɗa maka zakiru, to an san ma gaji gaji. Kai na wanda ba kunya, ko ina kana iya tuma ka faɗo, wai sharɓa lada kake yi. Tasbaha har ƙasa, wai shi tasbaha zikiri da ba ganewa. Ana lura da su ba su ganewa. Ga ƙur'ani ƙarara yana nuna Allah na sama, wanda duk mai fassara ƙur'ani zai fassara da cewa Allah yana sama, in dai mai fassara ne cikin mafassara magabata, sai dai mafassaran yan baya. Amma duk malaman tafsiri magabata, ayoyin nan abin da suke fassara su yadda Allah ya saukar da su cewa Allah yana sama. Ayoyin kuma sun yi a ƙirga su. In qulta qala Allah qala rasuluhu, fa yaqulu jahalan aina qawlu fulan. In ka ce mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to fa ka tono hidina. Allah ya ce, manzon Allah ce, kai yanzu jariri in za ka ba shi abinci ba sai ka taune ka lugude da haurin ka ba sannan ka ɗebe ka sa mai gabaki. To mallaman sun taune mana, sun lugude muna, haɗewa ɗaya za mu yi. Ba mu da dama mu shiga Qur'ani da hadisi sai abin da suka ce muna. Kaga shege hudubar da suka yi mutane kenan. Wai kowa ya zama muƙallabi.
Abinda malam wani ya ce ya isa. To bi amfanin a baka fitila, a baka kendur, ka kashe, ka dawo kana tafiya da hasken wani? Kai hankali an baka, sai ka aje naka hankali ka dawo ka yi ta kalidanci ga wani. Me amfanin ka? Me amfanin hankalin da Allah baka? In ba ka amfani da shi wajen fahimtar Allah, wajen gane ayoyin Allah, to hankalinka mai amfani shi? Ya zan hankalin dabbobi, ko dabba ta bi ka hankali. Dabba, tururuwa ta fi ka hankali. Za ku ga kurame da aka cewa ba su da hankali, duk sun san Allah na sama. Da kaga kurma ya tadda hannu haka, rantsuwa na ake. Da wa ake rantsawa da ya nuna sama? Allah. Ya san Allah na sama, don ba a riga an lalata mai ƙwaƙwalwa ba. Wa innahu ala fitratihi allati khuliqa alaiha. Da yana na akan fitara shi. Kullu mawludin yuladu ala al-fitra illa anna abawahi yuhawidanihi aw nasranihi aw majusanihi. Shi ba a riga an lalata mai ƙwaƙwalwa ba. In ka samu yaro, ina Allah yake? Ya ka yaro ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah ga ya zama. Yaro ya san Allah yake, ba lalata mai ƙwaƙwalwa ba. Amma ga ka dattijo da shekarunka da yawa da littafai kigan kigan da ka tara, amma wai kai har yanzu baka san Allah ba, ina Allah yake baka sani. Kuma karantarwa haka, karantarwa haka, wa kake karantarwa? Wa haka koya ma sallah? Wa kaka koya ma azumi? Ai ka koya ma mutane suna Allah. Duk annabawan da Allah ya aiko, farkon abin da suka zo mutane da shi, su koyar da su Allah tukuna, su ba su aqida, su karantar da su tauhidi. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin an ibudullaha, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu taguta. Duk annabawa haka aka aiko su. Kowane annabi da aqida ya zo, ɗayan ta Allah da bauta. Don haka duk abin da za ka karanta, in ba aƙida za ka koya mutane ba, wahala banza ce kai musu, kana tura su ne cikin halaka. Don haka wato in qulta qala Allahu qala rasuluhu, in an ce Allah ya ce manzo Allah ce, fa yaqulu jahlan, sai ka ji ya ce don dai jahilci, ba hadan komai ba, don jahilci na. Fa yaqulu jahalan, sai ya ce saboda tsuraren jahilci, aina qawlu fulanin? To ai ban mu ga maganan mai risala ba, ban mu ga maganan mai askari ba, ba mu ga maganan mai muktasar ba, ina maganar su? Don shi magana Allah da ta manzo Allah ba ta isa ta shi. Hujja ba littafin Allah a hujja gare shi ba. Imam Nawawi yake cewa man arada al-hujjata fal qur'anu yakfihi, wa man arada mughisan fallahu yakfihi, wa man arada wa'izan fal mautu takfihi, fal mautu yakfihi, wa man lam yakfihi shay'un min dhalika fan naru takfihi. Duk wanda ka son hujja, Qur'ani ya ishe shi. In dai hujja haka so, to an kai ga Qur'ani, an kai koli, an kai iyaka. Farudduhu ila Allah wa rasul, fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allah wa rasul. Duk wanda ka son hujja, Qur'ani ya ishe shi. Wa man arada mughisan fallahu yakfi. Wanda ka son ko mai agaji, kana son ka samu mai agajinka, to ai Allah ya isa. Babu wani mai agaji wanda ya kai ga Allah. In ko har kana buƙatar wani mai agaji kuma kaga Allah bai ishe ka ba, to shikenan ka shiga daji. Wa man arada wa'izan fal mautu yaqdi, wanda ke son mai wa'azi, mutuwa ya ishe shi wa'azi. To waɗanga abubuwa guda uku yake cewa wa man lam yakfihi shay'un min zalika fan naru takfihi. Wanda wani abu daga cikin uku ɗin ga bai ishe shi ba, in dai har Qur'ani bai ishe shi hujja ba, in dai har Allah bai isa ya zama mai agaji ga shi ba, in dai har mutuwa bata ishe shi wa'azi ba, to fannaru takfihi, wuta ta ishe shi, wuta za ta ishe shi. To haka yan uwa musulmi, makoma al'amura zuwa ga littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar muku daga Allah, ku bi mafi kyan Abin da aka saukar muku daga Allah. Mina na mafi kyawun abin da an ka saukar daga Allah shine littafin Allah. Min qabli an yatiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tashkurun, tun gabanin azaba bai zo muku ba riƙe ba tare da kun sani ba. Kenan wannan yana nuna in ba ku bi abin da an ka saukar muku daga Allah ba, lalle azaba zai biyo baya, kuma riƙin za ta zo ba tare da kun san lokacin zuwa ta. Sai ku ga kawai kun hada cikin bala'i. Babu kokanto cewa mafi kyawun abin da aka saukar daga Allah shine Alƙur'ani, shine mafi kyawun abin da aka saukar mana. Sunna kuma ita take bayyana da Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce: wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Abinda Allah ya zo muku da shi, manzon Allah ya baku, duk abin da manzon Allah ya baku ku riƙa, wanda manzon Allah ya hana ku to ku hannu, babu alkhairi cikin shi. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah mai tsananin uquba ne ga duk wanda ya saba mai. To a cikin waɗannan ayoyi ya jama'a akwai ba da tsoro a cikin wannan aya. Akwai gargaɗi, akwai ba da tsoro ga duk wanda bai aiki da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balle ma in yana ganin cewa maganganun mutane suna isan mai daga bin sunnar annabi. Babban haɗari kenan. Kaga ba dole sai ka bi Alqur'ani ba, ai akwai maganganun su Imam Malik suna nan, maganganun su Sheikh Usman suna nan, waɗanda da ake ta ce muku ba daidai ba ne. Wani wayan an ka ce Imam Malik ya magana kuma ba daidai take ba, gani ka sama waɗuwa da dai saboda jahilcin shi. Wani ya aka ce mai Shehu Usman ya magana amma kuskure da ya gane ka kai Shehu aka ja ya kure gane ka kama sama da waƙa. Balle a kawo hadisi na ƙarya wanda ya riga ya shiga cikin zukatansu, ba a da halin a yi magana akan hadisi. Ba gare shi suke gina hukunce-hukuncensu ba na tawassuli da suka yi. Wai me a dalilin su na tawassuli? Allah dan albarka Shehu, Allah dan daraja Shehu Usmanu. Wai dan me a dalilin su? Wai Shehu Usmanu a cikin Ihya'us Sunna in ya kai ƙarshen babi yakan ce: Allahumma waffiqna litiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi jahihi indaka. Wai shi a dalilin su tawassuli da jahin nabi. In an ce ba ai sai su ga cewa wani irin sabon abu an ka zo da shi bako. To kwacce Allah da albarkar Shehu ko da alfarmar Shehu yayi tawassuli ko da alfarmar annabi, kai uwar ta ya gaba ɗaya. Da ka ce Allah don annabi, kai sunanka ɗan bid'a ne. Ka canza suna daga Muhammadu, kai ɗan bid'a ne. Shi babban sunanka ɗan bid'a, anta mubtadi'un. Fa Muhammadu laqabun laka. Muhammadu laqabi ne kawai, kai ba Muhammadu ƙwarai ba ne, kai ɗan bid'a ne, kuma shi an sunanka wanda ya dace da kai, ɗan bid'a, mubtadi'un, ɗan bid'a. Allah dan albarka annabi, ɗan bid'a kake. Kwacce ana cewa Allah don albarka annabi, ƙarya yake, ba a cewa. Ba aya ba hadisi. Ba a tawassuli da annabi da albarka shi ko alfarmar shi ko zatin shi. Zatin kowa ba a tawassuli da shi. A ai annabi ya ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Kaji ƙarya. Ko yi tawassuli da alfarmata, alfarmata na da girma wurin Allah. Eh, alfarma annabi na da girma wurin Allah, amma dai ba annabi yake tawassulu bi jahi ba. Don ko alfarma annabi ta haita duk annabawa. Amma kuma annabi bai ce ku yi tawassuli da alfarma ba. Bai ce ayi ba. Don haka in kai ɗan bid'a ne, ba alfarma ababu ba akwai ta. Ba girma ababu ba annabi wurin Allah akwai shi. Duk darajar da Allah ka ba wa ga bawan shi ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma dai bai ce ayi tawassuli da alfarma ba. Bai ce ayi ba. To tunda bai ce ayi ba, me an naka? Ka tsaya ga abin da ya ce ayi mana. Yawa musulmi, Allah madaukakin sarki yana cewa, kuma zancen Allah gaskiya ne, yana cewa haƙiƙa kuna da kwaikoya ga manzon Allah mai kyau, amma ga wanda yake fatar haɗuwa da Allah laimu lahiya, Wanda ke tsoron haɗuwa da Allah ranar lahira, yana tsoron abin da Allah zai mai, to ya zan lazumi gare shi ya zan yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya lazanci musulmi ya sanya koye shi manzon Allah, shi akwai koye shi. Bai da wani nabi in ba manzon Allah. Ya jama'a, babu nabi in ba manzon Allah ba, babu abin biya sai manzon Allah. Ya jama'a, kowa ka bi ba manzon Allah ba, wallahi ka bi banza. Ka san banza? Wallahi duk wanda ka bi ba manzon Allah ba, banza ka bi. Kuma wallahi hanya ce da ba ta bullewa da kai, za ta kai ka mahalaka. In kana so ka huta, bi manzon Allah ka huta, shikenan. Kuma duniya da lahira sai ka huta. Don gabiyan manzon Allah ko ina kana iya magana, amma dan bid'a ina ka iya magana? Inda suna iya magana tun sadda muka maganganu, da yanzu ba a samu wanda ya zo ya ƙarfin hali ya ce ba zai yi muƙabala da mu ba, da yanzu ba a samu ba. Ba su iyawa, don ba su da hurriya, don dabaibiya a gare su ta bid'a wadda ba ta iya barin su yi magana. Don ɗan bid'a bai iya magana wurin Ahlus sunna, amma shi Ahlus sunna ko wurin kowa yana magana, don dalilin da aka gare shi mai ƙarfi ne, ba mai iya turewa. Yanzu muna iya cewa ko ina ba a tawassuli da albarka annabi, wurin kowa za mu iya faɗi haka, don mun san baka iya fara mu. Amma mai cewa ana tawassuli da albarka annabi can cikin yan bid'a kai wadi, ya hito ga hili ya faɗi kuma ya ba da dama. In ya isa ya hito ga fili, bai isa ba. Don haka duk abubuwan da muke kira a kai duka, ba mu ce muku kaza ba, duk abin da kuka ji muna da awa a kai, wallahi shirye muke mu kare shi. In ko mutum yana ganin ba haka ba ne, to don Allah ya sa rana mu haɗu filin sukuwa da shi, a yi ta da ta wakin wakin nan karon bugulbi ko a yi na Annabi Musa da Fir'auna, a fito fili da fili. Mau'idukum yawmaz zina wa an yuhshara nasu duha. Mu haɗu ku gane ba ku da gaskiya, mu haɗu da ku. Duk mai iyawa mu haɗu da shi. In ko bai iyawa, to in mun ka faɗi magana ya kama bakin shi, ya hutawa shi. Kai ba ka iya magana a gaban mutane, ba ka yau dunharan mai magana, to misa ya an kai magana ba ka kama bakinka? In ka isa ka yi to mana. Allah madaukakin sarki ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Allah yana rantsuwa cewa mutane ba su zama mu'minai. Allah ya yi rantsuwa a cikin wannan aya cewa mutane ba su zama mu'minai sai in yaushe, sai in sun hukuntar da annabi. Ma'ana sun sa annabi shine alƙalinsu, shine mai hukunci gare su, shine mai raba musu gadama. Sannan in yayi musu hukunci ba su samun damuwa ga hukuncin manzon Allah, ko kaikan ko kaikai ba su shiga zukatansu, sun yarda wa yusallimu taslima, su mika waya, mika waya. Sannan suka yi mi? Sannan suka zama mu'mini. Don haka yanzu ya rage gare ka, shin kai mumini kake? Yi makanka adalci. In an ce ga magana Allah da ta manzon Allah ba ka da ja, in an ce manzon Allah ya yi hukunci ba ka da ja, ko ko kana da ja, ko ko akwai abin da ka gani, a mun ga wanga hadisi ne na manzon Allah, amma dai ai kana cewa amma na ya kamata a cika maka haɓa da shuri, a shure ma baki. Amma me amma? An ce manzon Allah kuma ka yarda manzon Allah kuma ka ce amma, amma mi to? Amma ina gani, kana ganin me kai makaho? Inda kana gani da ana aiko manzon Allah. Ba ka ganin komai, wallahi ƙarya kai, komai ba gani ɗin kake. Mahitarka ka bi manzon Allah kawai, shi ya jagora, shi ka gani, kai komai ba ka gani. Shi yana gani da hasken Allah, don Qur'ani Allah ya saukan mai, kuma shi Allah ya aiko ya yadda ya zo ya gwada mu mutane hanya. Amma kai ka ce wai kana gani, ba mu san abin da ka gani ba, ba ganin komai in ba halaka ba. To bi wanda ka gani. Yaushe makaho ka cewa wai yana gani? Ga mai jagora wanda ka jagoran shi sai ce wai shi yana gani.
Don haka da ka ce amma ina ganin kaza, kuma ga hadisi manzo Allah, ba malami bane, babban malami mai wa'azi. Aka yi mishi tambaya, wai algabar ta malam, me ya hukuncin mutumin da ya mance yana azumi ya sha ruwa? Sai ce to hadisi kan manzon Allah ya ce cika azumi ne, Allah ya ce da shi sha da shi babu ranko. Amma mu ga mazhabinmu na Imam Malik rankawa akai. Ba tun sannan ya kamata a sa gora a buge mai waya ba? Kai mazhabinku, wai kana da wani mazhabi da ya wuce na manzon Allah? Manzon Allah ya yarda da ya ce kaza, amma shi ya saba mazhabin su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka zo ɗaurin aure, wani malami yana wurin, aka ce to shi sadaki ai ba sai ya kai rubu'u dinari ba. Yace duk waɗannan hadisan mun san su, amma mu mazhabin mu sai ya kai rubu'u dinari. Dan mazhabin uwa. Me mazhabin ka zakarin manza da yi sakare kawai a ce manzo Allah ka ce mazhabin ku, ina kaka mazhabi? Shi wanda kaka cewa shi Imam Malik abokin jaye manzo Allah ne, jaye ya kai da annabi. Ai Imam Malik ne yake cewa inna ma ana basharun ukhti wa usibu fanzuru fi ra'yi fa kullu ma wafaqa al-kitaba wa sunna fakhuduhu wa kullu ma lam yuwafiq al-kitaba wa sunna fatrukuhu. Ai Imam Malik da kaka godogo da shi, ai shi ya ce haka, kuma kassa shi wai abokin jaye annabi. Kai wai mazhabin ku, wai mazhabin Imam Maliki, shi abu Imam Maliki jaye ya kai da annabi balai yana da wani da yake alfahari da shi bayan annabi? Ai bai da shi. Kuma ai Imam Maliki din ne yake cewa la yasluhu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Babu abin da ka gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkon da. Wallahi duk abin da sahabba annabi da sabi'ina atba'u tabi'ina ba su akai, to wallahi ba zai gyara wannan al'umma ba ƙarshen ta. Duk abin da kaga an zo da shi sabanin abin da suke akai, wallahi ba alkhairi bane, kuma ba ci gaba bane, ci gaba mai gina rijiya ne bayan an kai. Saboda haka man Allah madaukakin sarki ya ce to idan ba su karɓa maka ba ga abin da ka kira zuwa gare shi, to ka sani son rai suke biya. Kenan duk wanda bai karɓa ma manzon Allah ba, ya bi sunna annabi ba, me yaka biya? Son rai. Wa man adalla mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Kuma babu wanda ya zama batacce kuma wanda ya bi son zuciya dai ba, ya ƙi bin shari'a daga Allah, ya zo ya bi son zuciyar shi, babu wanda ya zama batacce. In kana bi babban batacce, to ka kai gare shi. Allah ba shirye da mutanen da suke azzalumai. Karbawa ga Allah ga annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan mutuwar shi shine komawa ga sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam wadda take bayyana ma'ana alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba yabin komi in ba wahayi ba. Kusan da wannan, annabi sallallahu alaihi wa sallam bai bin komi sai wahayi, wahayi na alqur'ani ko wahayi na sunna. Annabi bai da abin bi in ba shi ba. Kuma Allah ya riga ya faɗa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai magana ga ra'ayi, duk abin da ya faɗi wahayi ne, da alqur'ani ko ga sunna annabi. Wanda ya yi ma annabi da'a, to Allah ya yi ma da'a. Wanda ya ma annabi da'a, ya yi ma Allah da'a. Allah bai yi alkawali ba ga kowa cewa bai zama ɓatacce a duniya ba, kuma bai zama taɓaɓɓe a lahira. To babu wanda Allah ya ma wannan alkawali in ba wanda ya bi wahayi ba, sai wanda ya bi Alƙur'ani, ya bi annabi, ya bi sunna annabi. Shi ɗaya Allah ya yi ma alkawalin cewa ba ya ɓacewa, Allah ya mai alkawalin cewa bai taɓewa. Ina Allah wannan alkawalin? Allah maɗaukakin sarki ya ce fa in ma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. In shari'a ta zo muku daga gare ni, wanda ya bi shari'a ta, fala yadhillu wala yashqa, bai bacewa kuma ba zai tabe ba a lahira. Wa Allah ya ma alƙawalin bai bacewa? Wanda ya bi shari'a ta daga Allah, wanda ya bi alqur'ani, ya bi hadisi.
Wa Allah ya ma alƙawalin bai taɓewa? Wanda ya bi Alƙur'ani, ya bi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa, kira na gare ku, mu bi Alƙur'anin Allah, mu bi sunnan Annabi. Wallahi duk wani da zai kiran mu ga wata hanya ba hanyar Allah ba, ba hanyar Annabi ba, ma'ana ba Alƙur'ani ba hadisi ba, wallahi ba masoyin mu ba ne. Yana kiran mu ne, yana ƙoƙari ya ga ya halaka mu. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya kare mu daga halaka, daga biyar kowane abu wanda ya saba ma littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معشر المسلمين، إن نصوص الكتاب والسنة تضافرت بإلزام جميع المكلفين بالعمل بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. والمراد بما أنزل إليكم هو الكتاب والسنة المبينة له، لا آراء الرجال، لا آراء الرجال. وقال تعالى: وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فدل هذه الآية الكريمة على أن من دعي إلى العمل بالقرآن والسنة وصد عن ذلك أنه من جملة المنافقين. وقال تعالى: وإذا قيل لهم، وقال تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. عباد الله، إن الرد إلى الله هو الرد إلى كتابه، والرد إلى الرسول بعد مماته هو الرد إلى سنته. وتعليقه الإيمان في قوله إن تنازعتم، في قوله إن كنتم تؤمنون بالله، على رد التنازع إلى كتاب الله وسنة رسوله، يفهم منه أن من رد التنازع إلى غيرهما لم يكن مؤمنا بالله. وقال تعالى: واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. ولا شك أن القرآن أحسن ما أنزل إلينا من ربنا، والسنة مبينة له. وقال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وفي هذه الآية تهديد شديد لمن لم يعمل بسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا سيما إن كان يظن أن أقوال الرجال تكفي عنهما.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الله تبارك وتعالى يقول وقوله الحق: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فيلزم المسلم أن يجعل قدوته رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذلك باتباع سنته. وقال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقد أقسم الله تعالى في هذه الآية الكريمة أنهم لا يؤمنون حتى يحكموا النبي صلى الله عليه وآله وسلم في كل ما اختلفوا فيه. قال تعالى: فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. والاستجابة له صلى الله عليه وسلم بعد وفاته هي الرجوع إلى سنته صلى الله عليه وسلم، وهي مبينة لكتاب الله. إخوة الإسلام، إن النبي صلى الله عليه وسلم لا يتبع شيئا إلا الوحي، ومن أطاعه فقد أطاع الله، ولم يضمن الله لأحد ألا يكون ضالا في الدنيا ولا شقيا في الآخرة إلا لمتبع الوحي وحده. قال تعالى: فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا يرحمكم الله.